Yarena Addinina, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar Asabar da Lahadi kuma, sai ta shirya mu a yi mana ado ni da ƙannena, mu tafi wajen bautarsu. Mu bar mahaifinmu a gida yana karatun jarida, wani lokacin yana karatun Ƙur'ani mai tsarki. Na fi son mahaifina fiye da mahaifiyata, saboda na fi zama da shi, don haka mun fi sabawa. Idan ya fita wajen aiki ƙarfe 9 na safe, shi ma baya dawowa sai da yamma liƙis. Ya fi mahaifiyata sakin fuska da wasa da jan mu a jiki. Musamman ni ya fi jana a jiki fiye da ƙannena. Su kuma sun fi son mamarmu. Ina wasa da mahaifina kamar wani abokina. Ya goya ni, mu yi wasan 'yar tsanata da shi. Ya sa mana kiɗa da waƙa, ya tashi ni da shi mu yi ta rawa. Amma baya garajen ya koya min karatun Ƙur'ani saboda gudun ɓacin ran mahaifiyata. Wata rana ne mahaifina yana sallar la'asar, bai san ina bayansa ina bin sa sallah ba. Mu dai mun ji muryar mahaifiyata kamar za ta tsaga gidan, don ƙara muka jiyo a firgice mu dukanmu ni da shi. Sai ta ci gaba da faɗace-faɗacenta da zage-zage. Wai ashe daman idan ba ta nan sallah yake koya min? Ya yi mata rantsuwa da Allah shi bai san ina bayansa ba ina bin sa sallah. Ranar na ga tashin hankali a wajen mahaifiyata. Ta yi min dukan da tun da nake babu wanda ya taɓa yi min irinsa, har jikina ya fashe. Masu aikin gidanmu da mahaifina suka dinga riƙe ta, suna roƙarta ta yi haƙuri. Ta ce sai ta bar gidan ita da 'ya'yanta, ba za su yi addinin Musulunci ba, kuma zamanta da Musulmi ya ƙare. Da ƙyar ta haƙura, bayan mahaifina ya yi mata alƙawarin irin haka ba za ta sake faruwa ba. Shekaruna ba su wuce 9 ba a lokacin, amma ƙwaƙwalwata tana da kaifin hankali da tunani. A kullum kuma, a ko da yaushe, ba ni da abin yi sai tunanin ina so in tantance mai yasa kowa da abin da yake bautawa. Haka kuma nake bi ina tambayar manyan da shekarunsu suka fi nawa, wai shin su me suke bautawa? Bayan sun faɗa min musulmai ne ko ba musulmai ba ne, sai in ce mai yasa suka zaɓi wannan addinin ba sa yin ɗayan? Sukan rasa amsar da za su ba ni, sai su yi dariya kawai. Zuhaifa wani saurayi ne maƙwabcinmu, shi ne ba ya taɓa gajiya da bani cikakkiyar amsar duk tambayar da na yi masa a kan addininsa da ma wanda ba nasa ba. Idan na tashi da safe, Tabita mai aikinmu sai ta shirya mu mu tafi makaranta. Mahaifiyarmu na da mota, ita za ta sauke mu a makaranta sannan ta wuce wajen aikinta. Mahaifinmu kuma sai ya ɗauko mu daga makaranta, shi ma daidai lokacin yake dawowa daga aiki, sai mu dawo gida tare. Tabita ta ba mu abinci. Sau da yawa bayan mahaifinmu ya ci abinci, sai ya fita wajen abokansa can wata anguwa mai nisa. Ƙannena kuma sai su kwanta su yi ta barci ko su fita ƙofar gida wajen abokansu. Da Tabita nake zama mu yi ta hira, a hankali sai take nuna min abin da take bautawa. Abin da take bautawa kuma ya sha bamban da abin da mahaifiyata da mahaifina suke bautawa. Wani sassaƙen itace ne an yi butun-butumi da shi, an rataya mishi ƙahunhunan rago da wasu gashi-gashi. Sai su zo ita da mijinta su durƙusa a gabansa suna roƙarsa duk abin da suke so wani lokaci. Har su ce ni ma in zo in durƙusa in roƙe shi zai ba ni. Wa'iyazu billah. Haka kullum muke yi da su. Idan kuma na gaji da zaman gida, sai in sa takalmina in fito in tafi wajen ƙawayena da muke yin wasa tare. Waɗannan ƙawaye nawa ba wasu ba ne illa arnan daji. Za ka iya hango bukkokinsu daga can nesa da gidajenmu. Ƙauyen Mumuyawa ne wajen wasana. Mun saba da 'ya'yan Mumuyawa sosai, tun ba ni da wayo muke tare. Har ta kai ta kawo ina jin yarensu sosai, su ma kuma suna jin yaren Fulatanci. A lokacin mutanen ƙauyen Mumuyawa ba sa saka sutura, matansu da mazansu.
Yara maza da mata fata suke ɗaurawa a tsantsarsu, su rufe al'aurarsu kawai. Budurwar da bata yi aure ba, ita ke ɗaura fata a ƙirjinta. Matan aure kuwa, ƙirjinsu a buɗe, haka suke yawo. Ranar Juma'a ne ranar kasuwar Jalingo. Ranar ne kawai idan za su shiga kasuwa su sayar da giya, burkutu, suke ɗaura zane su cire fata. Kar ku ɗauka zani da riga sosai irin na mutane suke ɗaurawa. A'a, wani ɗan fatarin siket ne suke ɗinkawa iya gwiwarsu. Ƙirjinsu a buɗe, su ɗau tukunyar giya burkutu a kansu, su biyo layi-layi suna tafiya. Suna karyar kuɓewa a gonakin da suke giftawa suna ci garau-garau. Masu goyo suna yin goyo da fata. A kasuwar Yalwa suke cin kasuwar giyarsu a ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar mangwaro. Nan suke zama, babu abin da suka sani sai tsafi, kuma wani dodo suke bautawa. Ma'ana, wani mutum suke zaɓa a cikinsu su naɗa shi abin bautarsu. Yana saka wata riga duk jikinta gashi ne zaro-zaro. Ko fuskarsa ba za ka iya gani ba, shi suke bautawa. Matansu da mazansu, kansu aske yake, haka hudar kunnuwansu da hanci ɓarka-ɓarka. Duk lokacin da amfanin gonarsu ya nuna, wato lokacin cin doya, akwai biki da suke na musamman na gode wa dodonsu da ya sa doyarsu ta nuna, ta yi yawa. Wa'iyazu billah, ba su san Allah ba kwata-kwata, wanda shi ya halicce su, ya sa amfanin gonarsu ya nuna ya yi albarka. Kafin a yi wannan biki na cin doyar, sai an nemo kai, ma'ana sai sun yanka wa dodo mutum sun ba shi jini ya sha, sannan a fara kaɗe-kaɗe a sha biki. Idan ɗan uwansu ya mutu, suna jera itatuwa sai su shimfiɗa tabarma a kan itatuwan, sai su lulluɓe jikinsu, su fito da kai da ƙafafuwa a waje, su ɗora a ka suna gudu a tituna suna waƙe-waƙe. Haka ranar da za a binne gawar, sai sun yi tsafi da gawar da za ta tashi da ƙafarta tana layi suna biye da ita. Tana tafi ana waƙe-waƙe, ta je ta faɗa a ƙabarinta, sannan su rufe kabarin. Iyayena duk suna wajen harkokinsu, babu mai nema na balle su san ina nake zuwa su hana ni. Akwai lokacin da idan na tafi tun da rana, sai magariba in dawo muna ta wasa da 'ya'yan Mamuyawa. Wani lokaci har kayana nake cirewa in ɗaura fata kamar yadda suke mu yi ta gaɗarmu, sai zan tafi gida in canza. Idan na kwana biyu ban je wasa garin ba. Ƙawayena su Mungai, su Maho sai su biyo ni har gida, amma ba shigowa suke ba, suna laɓewa a jikin wunduna suna min busa da hannunsu da bakinsu. Sai in gane sun zo, sai in saci jiki idan iyayena na gida. In fita da gudu wajensu mu ɗunguma mu tafi gidansu. Ina da shekaru 10 daidai, na gama makarantar firamare. Muka yi jarabawa. Kafin jarabawarmu ta fito, har zaman gida ya ishe ni. Ƙannena sun tafi makaranta, iyayena sun tafi wajen aiki, sai ni kaɗai a gida da mai aikinmu Tabita. Ina ba ta labari cewa ina so mu ci makaranta ɗaya ni da ƙawayena. Sai Tabita ta ce min in zo in roƙi abin da take bautawa, zai sa mu ci makaranta ɗaya da ƙawayena. In je mu yi ta roƙar sassaƙen itacen nan. Idan na je wajen ƙawayena Mamuyawa, su ma sai na faɗa musu buƙatata, ina son mu ci makaranta ɗaya da ƙawayena. Su ma sai su ce mu je wajen abin da suke bautawa a roƙe shi. Nan ma mu je mu durƙusa mu faɗa wa dodo buƙatar, sai ya ce mun an gama. Na dawo a hanyata ta tahowa gida, daidai ƙofar gidan maƙwabtanmu, wato gidan su Huzaifa, na haɗu da Bilki da Amina, ƙannen Huzaifa ne, ƙawayena ne za su tafi makarantar Islamiyya. Sanye suke da hijabansu har ƙasa da Ƙur'aninsu a hannunsu, sun ba ni sha'awa matuƙa. Bayan mun gaisa sai na ce musu, in zo mu je makarantarku? Wani kallo suka yi min na wulaƙanci. Amina ta ce, a haka za ki bi mu? Kalli riga shimi ce a jikinki da ɗan ƙaramin siket iya cinya. Kanki ba ɗankwali, gashinki a waje. An ce miki makarantar arna ce? Bilki ta ce da Amina, ke kike mata bayani ma.
Ko ta sa hijabi ai ba za ta iya bin mu ba, tunda ba musulma ba ce, sai an yi mata wankan shiga musulunci. Suka wuce abinsu suka bar ni a nan a tsaye. Ashe yayansu Huzaifa na gefen mu a zaune a kan abin sallarsa, ya idar da sallar la'asar yana karatun Alƙur'ani. Na zo zan wuce jikina ya yi sanyi, babu abin da nake nanatawa a raina sai maganar Bilkisu da Amina. Kaina ya ɗaure. Ina tunanin su kuma waɗannan me suke bautawa da har za su ce ba zan iya zuwa a haka ba, sai na yi wankan shiga musulunci. Muryar Huzaifa ce ta katse min tunanina da nake yi. Daman daga shi sai mahaifina suke kirana da Fatima. Na juyo da sauri, sai na ga Hamma Huzaifa, ma'ana Yaya Huzaifa da Fulatanci. Na ƙarasa wajensa na cire takalmina na zauna a kan takalmin a gabansa. Fara'ar da na saba yi ya ga sai kaɗan. Ya san lallai maganar da ƙannensa suka faɗa min ta yi min ciwo. Ya ce, "Fatima, yau ba kya fara'a, lafiya?" Na gyara zama na ce, "Hamma Huzaifa, wai shin a addinin ku wa kuke bautawa?" Huzaifa ya ji daɗin tambayar da na yi masa. Ya yi murmushi ya ce, "Fatima, ni musulmi ne, kuma duk wani musulmi Ubangiji yake bautawa, shi ne Allah, shi ne ya halicci duniya da lahira, ya halicci dukkan mutanen duniya da aljanu. Shi ne yake mana ruwan sama, amfanin gona ya fito, mutane su girba su ci. Shi ne yake rayawa kuma yake kashewa. Shi ne yake sa rashin lafiya kuma ya ba da lafiya. Shi yake azurtawa kuma yake talautawa. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ma'ana ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da ɗa ko jika. Baya bacci kuma baya gyangyaɗi. Duk abin da mutane suke a duniya yana kallon mu, mu ne ba za mu iya ganinsa ba. Ya aiko mana da annabi, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sallah, azumi, zakka da hajji idan kana da hali. Duk wanda bai yarda cewa Allah guda ɗaya ba ne, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne ba, to idan ya mutu zai dawwama ne a wuta. Allah zai yi masa azaba har abada. Kamar hayaƙi haka na ji zuciyata ta turnuƙe. Na yi minti 3 ban ce uffam ba. Can na shaƙi numfashina na ce, "Hamma Huzaifa, wa mahaifina yake bautawa?" Huzaifa ya yi murmushi ya ce, "Mahaifinki musulmi ne, addininmu ɗaya, Allah guda ɗaya yake bautawa, kuma ya yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne." Na ce, "Wa mahaifiyata take bautawa?" Huzaifa ya ce, "Mahaifiyarki ba musulma ba ce, ba ta yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba." Na yi shiru, can na ce, "Wa Tabita mai aikinmu take bautawa?" Ya tambaye ni, yaya take addinin nata? Na faɗa masa yadda take sai ya girgiza kai ya ce, "Tabita ta ɓata, ta yi shirka, tana bauta wa itace ne kawai ba Allah ba. Itacen da kanta da ta sassaƙo ta gina ta ce Ubangijinta ne, kuma ko yanzu aka ɗauko shi aka ce ya biya buƙatarta, ba zai iya ba. Baya gani, baya magana, da za a jefa shi a wuta ƙonewa zai yi. Daman kuma itacen dafa abinci ne kawai." Na yi shiru ina tunani a raina na ce, tabbas zancen Huzaifa gaskiya ne. Itace ne kawai Tabita take bautawa, ko motsi baya yi. Na sake gyara zama na tambaye shi, "To me su Mungai suke bautawa, ƙawayena Mamuyawa?" Ya yi min tambaya tsaf yaya suke bautarsu. Na faɗa masa, sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Wannan mutum ne kamar ki, suke saka masa rigar gashi. Babu abin da zai iya shi ma Allah ne ya halicce shi, kuma Allah zai kashe shi. Bai isa komai ba, kuma Allah zai ƙona su." Daga nan ban sake cewa komai ba, sai na sa takalmina na yi wa Huzaifa sallama na nufi gida. Zuciyata cike da waswasi, ina tafe ina kallon shukoki da bishiyoyi cike da 'ya'yan itatuwa. Ina nanatawa a raina, duk waɗannan Allahn su Huzaifa ne ya yi su?
Ban tsaya a ko'ina ba sai a boys quarters. Dan na san Tabita ta gama abincin dare da share-share. Ta rufo gidan ta koma ɗakinta. Ita kaɗai na samu a tsakar gidan tana cin tuwo. Ina isowa na zauna a gabanta, zan sa hannu in ci abincin sai ta riƙe hannuna. Ta ce in je in wanke hannuna, na yi wasan ƙasa, na taɓa fatar mamuyawa. Na je na samu ruwa na wanke hannuna na dawo zan zauna. Ta ce kar in zauna, in shiga in roƙi abin da take bautawa cewar zan ci abinci, ya sa min albarka a abincin. Duk a cikin yarenta muke maganar, wato Tangalanci. Ban ƙi ta tata ba, amma ko da na shiga ɗakin bautar, sai na tsaya kawai ina kallon sassaƙen itacen nan cikin natsuwa. Sai na ga ashe kawai gunki ne, ya yi min kama da 'yar tsana. Na sa hannu na taɓa shi, sai na ji itace ne. Na yi masa tambaya na ce, "Kana gani na? Ko da ba na cikin gidan nan? To faɗa min, da ina da ina na je yau?" Shiru bai amsa min ba. Tabita ta leƙo ta ƙwala min kira ta ce, "Me nake yi har yanzu? In fito ai ya ji." Sai na fito na zo na zauna muka ci tuwon. Mun yi nisa da cin tuwo, sai na gyara zamana na ce, "Mama Tabita, kin ga wancan abin da kike bautawa? Itace ne kawai baya magana, baya ji baya gani. Idan na jefa shi a wuta ƙonewa kawai zai yi. Daman kuma itacen tuwo ne. Ke ma ki dinga bauta wa Allah ɗaya wanda ya halicci duk mutanen duniya. Ya halicci duniya da lahira da shuka da bishiyoyi, yana jin mu, yana ganin mu, mu ba ma ganinsa, kuma baya bacci ko gyangyaɗi." Kamar yadda Huzaifa ya faɗa mata, ta haddace tas. Tabita ta ƙwala ƙara, ta zabura ta miƙe tsaye a tsorace ta ce, "Firiti, ke ce kuwa? A ina kika san duk wannan?" Na yi murmushi na miƙe tsaye, na je na wanke hannuna na ɗauki makullin gidanmu a gefenta. Murmushi kawai nake yi mata, na ɗaga mata hannu na fice na tafi na bar ta. Tamkar sassaƙen gunki irin wanda take bautawa. Iman ta surnano da hawaye, ta yi ajiyar zuciya. Mutanen da ke wajen gaba ɗaya sun sami waje sun zauna. Daga dukkan alamu labarin Iman yana da shiga jiki. Cike yake da ikon Allah. Suhaib babu abin da yake sai girgiza kai. Ridwan kuma ya kasa kunne sai kwafi ɗin labarin yake. Malamai sai faɗi suke, Allahu Akbar. Iman ta ci gaba da cewa, misalin ƙarfe 7 na dare, mahaifina ya dawo ya iske ni a zaune a falo ina kallo. Ya tambaye ni, "Momi bata dawo ba?" Na ce bata dawo ba, ta tafi da su Rubece wurin bauta da yamma. Ya hau kan dining table yana cin abinci. Sai na zo na jawo kujera ɗaya na zauna na dube shi. Na yi murmushi, ya yi murmushi shi ma ya ce, "Fatima, kina da magana ne?" Na ce, "Eh Daddy." "Wai shin Daddy, wa kake bautawa ne?" Ya dube ni cike da mamaki, sai ya tambaye ni me yasa na yi masa wannan tambayar. Na fara ba shi labarin addinai daban-daban. Na ce, wasu na bauta wa sassaƙen itace, wasu na bauta wa dodo mai gashi duk jikinsa, wasu na taruwa a wani waje suna bauta, wasu kuma suna sallah. Sun yarda Allah ɗaya ne, wanda ya halicci sama da ƙasa, da mutane da aljanu, da bishiyoyi da komai na duniya. Ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ajiye cokalin da yake cin abinci ya dube ni cike da mamaki ya ce, "To, wanne ne addinin gaskiya, Fatima?" Na ce, "Shi ne nake son in sani." Sai ya yi shiru yana kallona. Na miƙe tsaye na fara tafiya zuwa falon da kujeru suke. Na juyo na ce, "Daddy, ina ganin addinin Musulunci shine addinin gaskiya." Na wuce kan kujera na ci gaba da kallona. Momi da ƙannena, Bobby da Rabbice ne suka shigo gida. Ƙannena suka taho da gudu suka danne ni. Rabbica ta ce min cikin harshen Turanci, "Sister, mun je wajen bauta mun yi addu'a ba kya nan."
Momi ta aiko direba ya zo ya tafi da mu. Mun ci kek da lemu ban da ke. Wata uwar harara mahaifiyata ta sakar min kamar yadda ta saba kullum. Na san laifin da na yi na ƙin tafiya wajen bauta. An zo ɗaukar mu bana nan, na tafi yawo. Sai na sunkuyar da kaina ƙasa. Ta gaishe da mahaifinmu ta wuce ɗakinta. To masu sauraro.